Gaba dai gaba dai Engausa tsarinta yana.
Kuma ba ma shi graphics design din ba, duk entrepreneurship ɗin nan da aka koya mana sai kawai ya taimake mu waɗanda muka koya, students ɗin da yawan mu yanzu mun fara business. Tunda muna da talent ɗin, sannan kuma muka zo muka ƙara samun skill ɗin, sai kuma aka koya mana yadda za mu yi amfani da shi mu samu na kanmu. To alhamdulillah dai. Okay, sunana Khadija Zubair, ni tutor ce a graphics design and Engausa Chosen One Global branch mu na Farm Center kenan. Na koyar da graphics design.
To Malama Khadija, ga ke a matsayin ki na mace kuma muka ga kina koyar da ma maza akan abubuwan da ya danganci wannan graphic design ɗin, ko me za ki iya cewa haka? Ko kuma me yaushe ma kika fara har kika zama teacher?
Well, na fara ne kamar last year na fara zuwa Engausa as a student kenan. Sai bayan mun yi graduation sai suka zaɓi students ɗin da suka ga suna da skills ɗin nan, talent, sun iya sosai, sun so like suka yi hunting ɗin mu down daga cikin students ɗinsu, sai suka ɗauke mu aiki a Engausa. And alhamdulillah, gaskiya was a good experience, ya mun daɗi.
To masha Allah, kamar da me da me kika koya a lokacin da har kika fi ƙwarewa ya zama na har maybe experience ɗin da kika samu da har aka yasa aka zaɓe ki?
Well, lokacin na koyi video editing, graphics design ɗin shi kan shi, blogging, digital marketing, social media literacy, yeah, su biyar na koya. Under digital literacy kenan. So da na koya akwai, oh, mun ma entrepreneurship and it helped me sosai, kin gani a mace, saboda mu mata ba sosai muka iya irin kasuwancin nan ba da abubuwa. So da muka yi entrepreneurship ɗin, akwai wani lecturer daga BUK ne, BUK. So gaskiya da ya yaba da irin abubuwan da na contributing haka, so he thought maybe za su yi like using talent ɗin da nake da shi maybe. Kuma kin gane dama na iya zane, ina da interest a irin design haka. So da aka yi introducing ina to digital design haka, graphics design ɗin, like sai interest ina ya ƙara girma, sai kuma na ƙara dagewa, sai na fi iya shi graphics design.
To amma a lokacin kisan tunda kin ce kamar talent ne, za a iya cewa kamar baiwa ne kenan. Ko kuma a'a, koyon ne yasa kika talent ya fito?
Kin san Akwai lokacin da kana da baiwar amma baka san yadda za ka yi amfani da ita ba. So kamar ni, zan iya na ɗauki fenti, zan iya yin fenti a canvas da wace ce wace ce, amma ba a taɓa samun ina irin details ɗin nan, saboda ni ba na focusing in yi irin detail. Ba zan iya zama in yi like every single detail ba, kawai ina sauri in yi in gama saboda me na zata na iya. Amma shi graphics design ɗin kawai ya buɗe min, like ya nuna min wani sabon hanya ne ta yadda zan yi achieving wannan neat zanen, kin gane, yadda ba sai na ci wuya ba, irin an zo ana ce min ai wannan bai ba, wannan bai ba, a'a, in na yi a computer sai na ga to ai ya fi zama neat. Sai ce to bara in yi focusing a shi kanshi graphics design ɗin, saboda me, tunda ina da baiwa already kuma suka koya min shi computer, sai kawai abin sai ya ƙara bunƙasa.
To amma a matsayin ki na mace, me ya ja hankalin ki kika zaɓi wannan abun? Ba kya ganin kamar za a iya cewa aya maza ne suke harkar abin da ya danganci digital abubuwa ko irin wannan graphic design ko wasu abubuwa?
A'a, ai mata ma za su iya yin abin da mazan ma za su iya. Saboda idan macen ma ta koyi abu, ai za ta iya koya wa maza.
Amma ke on your own, kamar me ya ja ra'ayinki da zaki ga kawai kin zo ki koya?
Eh, saboda photography yawancin maza ne suke yi. To kuma akwai events ɗin da za ki ga za a ce ai mata ake buƙata. Akwai wanda ba sa son maza gaskiya su shiga musu komai, sun fi son mata ne. To amma ba mu yawaita ba. Akwai su dai photographers ɗin mata, amma ba mu da yawa sosai. So gaskiya wannan ne ya ja ni na ga dai gwara na nima na zama ina ciki. Sunana Humaira, Humaira Bashir Umar. Sannan kuma na yi classes, na yi graphic design, na yi photography, na yi blogging, video editing, duka.
To amma lokacin da kika zo makarantar, da kina yi a gida ne suka ga kawai ya dace ki shiga makarantar, ko kuma ya ma kika samu labarin zuwa nan?
Gaskiya a farko dai da irin ina zaune a gida aka zo aka ce ai an ji talla kaza, bara a kai ni kaza, tunda ban shiga makaranta ba lokacin. So dama dai gaskiya ba na son zama haka kawai.
Ni kawai bana son zama haka kawai. So da irin ana faɗa har ina cewa electrical fencing ni me zan yi da shi, sai ake ce min ai akwai graphics design. Sai kuma aka ɗauki attention ɗina daga gurin nan, saboda me nake yi to a zaune kawai, gwanda in je in koya, tunda ina da baiwar bara in koyi sabon abu. Kuma ba ma shi graphics design ɗin ba, duk entrepreneurship ɗin nan da aka koya mana sai kawai ya taimake mu waɗanda muka koya, students ɗin da yawan mu yanzu mun fara business, tunda muna da talent ɗin, sannan kuma muka zo muka ƙara samun skill ɗin, sai kuma aka koya mana yadda za mu yi amfani da shi mu samu na kanmu. To alhamdulillahi dai.
Gaskiya da farko ma da na zo ban san abin ya kai haka ba. Irin na zaci dai abin gashi nan gashi nan ne. To first day ɗin da na fara zuwa, na ga yadda suke karatu, yadda malaman suke ba wa students ɗinsu attention. Akwai respect ɗin nan tsakanin malami da ɗalibi. Akwai tsofaffi a class ɗinmu, amma malaman duk da ba su kai shi ba, gaskiya suna respecting ɗinsu. Da na mu ne last set ɗin da muka yi graduating kafin waɗannan su zo su fara.
Okay.
A Engausa.
To Malama Khadija, kamar me ya ja ra'ayinki duba ga yanayin, ko kuma me ya ja ra'ayinki ma kika zo Engausa kika fara koyon aiki?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayina dai babanmu ne.
Yanzu kamar to lokacin da kika fara zuwa, lokacin kina da aure ko kuma kina single ne?
Ina da aure, ai cikin yaɗin nan ne.
Okay. To yanzu kamar ya kike coping da yanayin aurenki da kuma shi mijinki ma yanda zai ga kamar kin zo sana'an da ba na mata ba, wanda tunda kin ga bai zama common da mutane suka saba gani a gari ba?
To alhamdulillah, gaskiya tun sanda na yi aure lokacin ina university. Shi ya ƙara ƙarfafa min gwiwa ma. To gaskiya kuma tun muna yara dama gidanmu muna da son kwamfuta, dukanmu ma ban cire kowa ba. Sai na ce to why not kawai in karanta computer science. To na zo na fara computer science, ni da aim ɗina kawai dai a ce na ci 4 points. Na zo na yi aure, to sai ya ƙara encouraging ɗina, ya ce in dai zan iya cin 4 points ɗin nan, why not in tura kaina in ga na shiga first class. To alhamdulillah har na yi graduating da first class na gama. To bayan na gama kuma ban zauna haka ba, yana dai ta cusa min ra'ayin in je in ƙara koyan su abubuwa haka, su programming, su web design da abubuwa. To ina ta dai research online haka, ina joining online classes wanda suna ba da certificate online.
To yanzu kamar wane irin success kika samu daga koyon ki zuwa yanzu?
Yanzu muna Ai ni yanzu in na fara irga ma sai mu kwana a nan, but in muna maganar success in general, duk wanda ya tambaye ni zan ce ina aiki. Kin gane? So shi ma wannan wani irin daɗi zaka ji tunda na zama exposed to the world, na ce bara to in gwada.
Nasara ne sosai.
Da na gwada ɗin kuma sai kuma na samu dama, I was lucky, sai na samu aiki. Bayan wannan na zo na ƙara koyon wani skills ɗin, like different type of skills. Sai na zo na haɗa su a guri ɗaya. Now kin ga yanzu na fara business ina na logo and ba laifi. Duk da ni student ce kuma, kin ga kafin in fara makaranta na ce miki na shigo ko? Da a ce ban shigo Engausa irin na koyi web design, programming, wace ce wace ce ba, da na je makaranta ba abin da zan sani. But sosai irin ba ma wasa nake ba, irin sosai ya taimake ni a makaranta ma kanta. Kin ga bare ita kanta rayuwar duka.
To na fi iya web design sai kuma video editing. Gaskiya abin da yasa na ce video editing shine ran farko sanda malamin ya zo yana koya mana yadda za mu ɗora voice over da yadda mun yi videos guda biyu, ɗaya ta front view, ɗaya ta side view. A ranar da ya zo ya fara koya mana, ya ce ga yadda za mu yanke bidiyo mu ɗora ɗaya ya hau kan ɗaya. Ina gwada nawa maganar ta hau perfect. A matsayina na mace, yadda nake ganin abin nan zai taimaka min da sauran al'umma shine yawancin mata yadda aka san su kawai in aka aure su, ko ba aure ko da aure ma, ba a fiye sanin mata da sana'o'i irin kala-kala haka ba. Kawai an fi sanin su a zaman gida, su yi shara, su yi wanke-wanke, gyaran gida dai kamar housewife saka, complete full housewife, haka aka fi sanin mata. To amma yanzu a matsayina na mace, idan na zo na koyi kamar kwamfuta ko na koyi wani abu haka, duk da dai na san al'umma akwai mata da yawa da suka iya, idan ko wurin neman aiki haka idan muka je, za a fi so a ɗauke ni a ga a'a me na iya. To in dai a matsayina na mace na yi tunanin kai bari in zo in koyi wannan abun har in bar gidana, ana tunanin maza ne suka fi yawo, amma na ga yara, ga aure, ga abubuwa, in fito daga gida in zo in koya ɗin. Gaskiya akwai ci gaba dai da yawa. Yara na zan koya musu, zan koyar da sauran al'umma. In ina da maƙwabta ma, maybe su they are not computer literate, zan iya zaunar da su haka duk in koya musu. Kuma rayuwar yanzu gaskiya komai digitally ake yin shi. Sai ka iya danna waya, sai ka iya operating computer. Ko neman aiki ka je, za a ce sai ka iya computer software haka ko wani abu.
Gaskiya dai tunda skills ne wannan, ba wai degree na zo yi ko wani abu, ina koyan sana'a ne. To gaskiya zai yi amfani sosai.
To ya yanayin kuma koyarwar ki da student ɗinki, suna gane yadda kike koya musu?
Gaskiya na yi mamaki sosai saboda ban taɓa koyarwa ba. And kuma suka gane. Irin ina son relationship ina da students ɗin, kamar za mu zauna mai magana, babu irin akwai respect ɗin nan da kai zaka ba su kuma su ma za su baka. And gaskiya da daɗi, kamar zaka samu sabon mutum ko ina ka je ko yaushe, zaka samu new people a cikin rayuwarka, irin ku fara magana sannan kuma ku zama close. Duk ta haka ake haɗa connections ɗin nan da alaƙa. Kuma dai gaskiya I'm type kind of a social person, so zan ce gaskiya da daɗi teaching students ɗin da ban sani ba.
To kamar daga ƙarshe, kisan mata da yawa ba su da interest, wani wasu ma ba su san ana yi ba. Wani irin kira zaki, musamman yau da yake ranar mata ma?
Gaskiya. Well, ni dai gaskiya kiran da zan yi wa mata, abin da zan faɗa inda za a ce in faɗa abu ɗaya in tafi ma. Kada ki sake ki daina koyan abu. Like there is no way kar ki sake ki zauna guri ɗaya. Ba rayuwar nan ba a zama guri ɗaya. In kika ce za ki zauna ke ba abin da za ki yi, ba za ki koyi sabon abu ba. Kawai ni gani nake in ma bai dangwamar da ke ba, zai irin ba zai kai ki ko ina ba. Kuma mu kin san mata da buri. So in dai muna so mu like achieving abin da muke so, dole sai mun fito. Dole sai mun fito mun daina ɓuya. So ina so mata su samu confidence a kansu da courage ɗin nan wanda za su samu su fito. Wa'yansu za su iya yin magana su ce eh, na maza ne kina yi, duk ba komai. Su ba sa yi. Ke kuma kin fi sanin importance ɗin abin nan a rayuwarki, akan ki ƙi ki zauna, gwanda kin fito kin yi ɗin da abin da su ce. Tunda dai duk tsiya babu wanda zai zo ya hana ki ya ce ba za ki. Choice ɗinki ne, ke kika making ɗin shi. So it's your way. Kada wanda ya zo ya hana ki ya ce wai ai ki ce ke za a ce kaza, za a ce kaza. Dole sai kin fito. Like in kika zauna guri ɗaya babu abin da za ki achieve. Kuma mu muna da buri. So a dinga fitowa ana koyan abubuwa da Allah.
Sunana Injiniya Mustapha Habu Ringim, shugaban cibiyar Ingausa Global Tech Hub da kuma kamfanin Chosen One Global Technologies Limited.
To duba da yanayin irin aikin da muka gani ga kuma ɗalibai da muka riska mata, shirin Mata Jigon Gida zai so ya ji ya ga ya irin kuke yi wurin bawa mata ilimi, musamman ilimi na technology da abu ne is unusual ko kuma a ce ba a saba ganin mutane musamman mata suna yi ba.
Alhamdulillah, kamar yadda sauran malamai da ɗalibai suke faɗi, mu a Ingausa da farko mun fara ne wasu skills na ƙwarewa ɓangaren kimiyya da fasaha wanda yawanci maza ne suka fi shiga wannan harkar, kamar su solar, su CCTV, computer networking, electrical wiring da sauransu. To sai muka fahimci kamar kusan kashi 99 ma maza ne suke shiga. To kuma gaskiya masana sun ta tuntuɓar mu cewa lallai wannan abun namu ya kamata a ce mata sun shigo ciki kane kane, saboda mata ma sun fi maza yawa a cikin al'umma. Wannan ne zai ƙara sa tattalin arzikin al'umma ya ci gaba, sannan kuma yaran da ake haifa su ma in iyayensu mata suna da wasu skills, shine zai ƙara musu ƙarfin gwiwar koyon wannan skill ɗin har su tsaya da ƙafarsu. To wannan yasa na yi maza na yi ƙara yin bincike akan me ya kamata mu ƙaro wanda mata za su yi sha'awar shigowa, wanda kuma a al'adance da addinance ba zai saɓa wa al'adarmu da addini ba. So sai na tunanin ɓangaren software skills. To shine sai na ware aji guda don mata su shigo, wanda ya shafi su videography, photography, blogging, digital marketing, social media literacy da sauransu, abu kamar su web da development, duk abubuwan da mace za ta iya yi ko da a ɗakin mijinta ne, ko da a falonta ne, ko a tsakar gidanta, za ta iya akan kwamfuta ko akan wayarta. Ya zamanto ma za ta ma iya ɗaukan wasu aiki online, za ta kuma ta yi ta zama freelancer, ta yi wasu services ko da ba a ƙasar nan suke ta Najeriya ba ko a ƙasar Turai. Kamar kwanan nan mun samu wani bature da ya turo mana aiki, aka sa ɗaya daga cikin videographer ɗin ya masa aiki ya biya shi, bature ne daga Turai. So muna iya samun wannan freelancing skills ɗin wanda mace za ta iya yi a gidanta ko kuma ma a ɗauke ta aiki. Kamar mu a nan akwai matan da muka ga ƙwazansu da kuma jajircewarsu da yadda iyayensu ko kuma mazansu ke ba su ƙwarin gwiwar yin wannan ayyukan ko koyon wannan ayyukan na ƙwarewa, muka ma ɗauke su aiki, suka zamanto su ne ma suke koyar da matan. Ya zamanto mata ne za su koyar da mata da kansu, dan za su iya ba su shimfiɗar fuska wacce za su tsaya su fahimci me ake so su koya a karatun. Sannan kuma da yake akwai cakuɗuwa da malami wani sa'in wajen koyarwar, to in ya zamanto mace ce za ta koyar da mace, to.
To babu zancen a ce an cakuɗa maza da mata a cikin ajujuwan. To nan ne ya sa muka ƙara faɗaɗa komar mu wajen shigo da courses da yawa wanda mata za su so su koya, kuma zai dace da yadda suke rayuwarsu ta gidan miji ko kuma gidan iyayensu ko kuma makarantu ma, tunda ana samun wanda suna university suke shigowa, ko kuma wanda bayan ma sun gama university. Mun samu ma wacce har lecturer ce ma a university aka ta shigo nan ta koya, kuma alhamdulillahi tana ta sana'arta da abin da ta koya.
To yanzu kamar ya yawaitar matan a cikin classes ɗin da kuke yi?
Eh, alhamdulillah, mukan samu wani sa'in ki ga matan su ne ma kashi 60 na aji, amma wani sa'in sai ki ga an sami matan ba su fi kashi 20 ba ko kashi 30. So haka dai, amma mu a burinmu shine ya zamanto akwai wani lokaci da za mu ware mata ajinsu na mata ne a ciki 100%, saboda muna ganin sai an fi samun tasirin koyarwa, ya zamanto mace ce za ta koyar da mace yar uwarta 100%. Kuma in hakan bata samu ba, kamar yadda muke yi yanzu, muna yin mixed up, a yi mixed class, ya zamanto rabi mata rabi maza, ko a ce mata suna ɓangaren hannun dama, maza suna ɓangaren hagu akan center table ɗin da suke koyan skills ɗinsu, ko kuma akan kujerun da suke koyan wannan software skills ɗin. So kuma wannan ɗin shi kan shi muna ganin shi ma nasa alfanun, saboda wani sa'in in aka samu a cikin ajin akwai wani namiji da yake da wani experience daban wanda matan ba su da shi, sai ki ga suna sharing wani experience ɗin, kuma yana zama musu abun da zai ƙara ingancin karatun da suke yi. Wani ma za ki ga mun ba monitor ajin ya zama namiji ne, sai ki ga yana nusar da su wasu abubuwan da zamansa namiji zai sa su ƙaru da shi sama da a ce mace ce ma monitor ajin. Wani sa'in kuma mu sa ajin ya zama macen monitor ce, a monitor mace ce, kuma ita ma ki ga mazan sun samu wani experience daga ɓangaren ta wanda inda ba macen bace zai wuya a samu wannan experience. So muna da yin ƙoƙari mu ga an sami inclusion, kamar yadda ake cewa inclusiveness a harkar ilimi, ya zama to akwai maza, akwai mata, akwai yara, akwai manya, akwai dattijai, akwai matasa. Munan a kowanne level kake na rayuwa, ko ka yi karatun boko ko baka taɓa yin karatun boko ba, ko kana jin turanci ko baka jin turanci, in ka zo Ingausa muna da ɓangaren da muka san in sa ka insha Allah za ka sami alkhairan da ake koyarwa a cikin wannan cibiya ta Ingausa.
To idan muka je ga ɓangaren challenge, tunda komai akwai ƙalubale, su matan babu wani ƙalubale da suke fuskanta wurin zuwa koyon aikin nan ko wani abu?
Eh, alhamdulillah, gaskiya ba za a rasa ƙalubale ba, saboda ɗaya daga cikin ƙalubalen da har yanzu yake damuna, akwai macen da ta yi wajen shekara 4 tana jin programs ɗin Ingausa da na Choose One Global, da yadda mata suke fitowa su zo su koyi abubuwan da muke koyarwa, su samu mafita, su yi sana'a. Ita kuma Allah ya hore mata talent, tana yar baiwa ce gaskiya, tunda ko secondary school bata gama ba, amma tana kere-kere, tana gyaran waya a cikin gidanta, tana zane-zane. To gaskiya sai da ta yi wajen shekara 3 tana ƙoƙarin ta convincing mijinta ya barta ta fito ta zo ta koyi wannan abun. Da ƙyar dai Allah ya sa wata ran ta sa ya saurare ni lokacin da nake program a rediyo, da ya saurari abin da nake faɗa kuma Allah ya sa ya gamsu, shine bayan shekara 3 ta sami wannan damar fitowa ta zo Ingausa ɗin. Kuma da ta zo gaskiya mun ga ikon Allah, tunda mace ce da hannu ma tana zana atamfa, kuma tana ƙera toys, tana yin zane a cikin frames ɗin da muke da su a nan, yawanci ita ta zana da hannunta, kuma ba wanda yake taimaka mata. In fact har irin graffiti design ɗin na jikin bango tana yi. To wannan ne yasa mu kuma muka bata scholarship ma, wannan ya ƙara wa mijin ƙarfin gwiwa, ya zama to wani sa'in ma yakan rako ta nan ya zo ya yi godiya, kuma wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa eh lallai faɗan da ake cewa mata akwai wanda ba su samun damun fitowa su koyi abubuwan da ake ko su hulɗa ta zamani, yawanci wasu abubuwa na al'ada sukan hana, saboda addinin musulunci ma bai hana mace ta yi karatu ba, amma wasu abubuwan na al'adar mu na Hausa yakan hana a bar mata su fito su koyi irin waɗannan skills ɗin. To gaskiya da ban gama yadda cewa akwai irin wannan matsalar al'ummar mu ba, amma daga kan wannan matar na fahimci cewa ashe har yanzu akwai wannan matsalar ta al'ada cewa mace ba ta fito ba, kullum tana cikin ɗakin mijinta. To kuma gaskiya zamani na globalization ya zo da wasu ƙalubale da yawa wanda ba za mu iya riƙe wannan al'adar ta cewa a bar mace ba ta fita ko ƙofar gida ba, a ce ba za ta iya fitowa ta yi hulɗa da jama'a, ta fahimci inda duniya ta sa gaba, ta yi karatun zamani, ta yi karatun kimiyya da fasaha, ta yi amfani da talent ɗinta da baiwarta da Allah ya mata wanda ya shafi lamuran ci gaban duniya. Gaskiya har yanzu akwai ɗan sauran wannan, kuma wayar da kan da muke ta yi a gidajen rediyo da gidajen TV irin naku na Tambarin Hausa TV gaskiya yana ba da gudunmawa sosai, alhamdulillah, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Gaba dai gaba dai, matasa maza da mata, Ingausa Global Tech Hub ta sake bujuro muku da ƙarin ilimi na fasahar zamani domin dogaro da kai a tsari mai taken Ingausa Digital Literacy Skill Up, inda za a koyar da ku ƙwarewa kan sana'o'i daban-daban na zamani da suka hada da video editing, blogging, graphic design, web design, social media literacy da digital marketing, duk cikin madarar Hausa, kuma ba sai da wata shaidar karatun boko ba. Gare ku mata musamman, wannan dama za ta fi karɓar ku, domin da kun kware za ku iya fara sana'a da kasuwanci mai riba daga gida hankali kwance. Domin yin rajistar shiga da ɗaukar darasi, sai a garzaya babban ofishin Ingausa Global Tech Hub da ke lamba 35 da 36 a harabar Technology Incubation Center, titin Guda Abdullahi Road, kusa da Arewa Radio, unguwar Farm Center, Kano, ko a nufi ofishin Chosen One Global Technologies Limited da ke gefen ginin Kedco a Rijiyar Zaki. Domin ƙarin bayani sai a kira 07038224643 ko 07015130683. Sauran azuzuwan Ingausa da aka sani da kuma ƙarin wasu na zurfafa karatu suna nan ana gudanarwa.